أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya tara mu wannan taro mai albarka. Taron ya bani mamaki matuƙa saboda mutanen da ke waje sun fi mutanen da ke cikin wannan ɗakin taron yawa. Wannan ya nuna irin mahimmanci da wannan al'amari yake da shi a wannan ƙasa tamu mai albarka. Kuma muna godiya ƙwarai ga wannan ƙungiya da ta haɓaka wannan aiki na alheri wanda suka yi shekara da shekaru suna gudanarwa a wannan jiha tamu. To lallai da izinin Allah, insha Allah, wannan gwamnati tamu za ta shiga cikin wannan harka, ta yi ruwa ta yi tsaki a taimaka wajen samun zamantakewa ta auratayya domin rage fitintunu a cikin al'umma. Kowa ya sani a ƙasar mu ta musulunci, a wannan ƙasa ta mu ta arewacin Najeriya, ba mu da wata matsala babba wadda ta shafi al'umma irin wannan matsala ta auratayya, wanda ita ce ginshiki da dukkan matsalolin da ake samu a cikin yanayi na wannan ƙasa. Sanin kowa ne a jihar Katsina jiha ce ta musulunci wadda kashi 99% na mutanen jihar Katsina musulmai ne. Shi kuma musulmi duk inda aka gina shi, an gina shi bisa tsari na shari'a, ba tsari na bara da ka ba. Duk al'amarin da musulmi zai yi, akwai abin da shari'a ta faɗa a musulunci wanda shi ne zai shugabanci wannan tsarin da zai aiwatar. Mun gode ma Allah da Allah ya kawo wannan shehin malami daga Kano domin ya yi jawabi, kuma ya yi jawabi cikakke akan al'amuran da suka shafi aure da abubuwan da ya kamata a ce muna yi a matsayin na musulmai. Kuma lallai kowa ya sani wannan matsala ce da ta shafi al'umma. Kuma Allah ya sani tun kafin Allah ya bani wannan shugabanci na jihar Katsina, ina cikin mutanen da suke mara ma dokar da Sarkin Kano mai murabus ya kai a majalisa domin gyara tarbiyyar aure da zamantakewa ta al'umma. Kuma har yanzu na yi ma malam magana a kanta cewa a jihar Katsina muna buƙatar mu ga wannan addu'ai, mu ga wannan doka, mu zauna da malamanmu da ƙungiyoyinmu, mu kalli dokar da idanu na musulunci, mu ga abubuwan da musulunci ya yarda da su, mu kakkaɓe dokar, mu kai mu majalisar dokoki domin ta gudanar da ita. Ya zama wajibi a jihar Katsina mu yi abin da za mu yi mu kare mutuncin al'umma. Ta'addanci da muke samu, informant da muke samu, marasa tarbiyya a al'umma, ƙauraye da muke samu, duk ya haihu ne akan taɓarɓarewar zamantakewa na auratayya. Ya zama wajibi gwamnati ta kare wanda bai da ƙarfi ƙarfi, gwamnati ta zama gata ga wanda bai da gata. Ya zama wajibi mu yi dokar da za ta kare mutuncin mata da yara a ƙasar nan.
Gwamnati ya shekara 35 yana aikin gwamnati, ana ba shi fensho, ana ba shi gratuity. Amma yau a zamanin da muke, mace za ta shekara 35 gidan mijinta, ran da ya bushi iska ya ce mata ta kwashe kayanta ta bar gidan nan, ta kwashe har da 'ya'yan da ta haifa. Babu wata doka da ta kare mutuncin macen ta ce bai isa ya yi wannan abu ba, domin akwai sharaɗi, sai ya cika wannan sharaɗi. Ya zama wajibi mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. Duk wanda Allah ya ba 'ya'ya, ya ba shi reno ne, ba ya ba shi 'ya'ya ba ne ya saka ma ƙasa ko ya saka ma titi su lalace, su zama 'yan ta'adda, su zama ɓarayi, su zama gagararri a cikin mutane. Tarbiyya ta tabbata ga iyaye, don haka ya zama wajibi mu tabbatar da cewa irin wannan tarbiyyar ta samu. To ina tabbatar muku da cewa insha Allah za mu dibi dokokin da za su kare mutuncin mata da yara a wannan jiha tamu. Kuma insha Allah za mu zama gata ga wanda bai da gata. Za mu yi ƙoƙari mu kawo dokokin da za su taimaka ma al'ummarmu. A bisa ga wannan tsarin ne muka ga ya dace, kuma muna sha'awa, shekaru da dama muna ganin abin da ake yi a makwabtanmu a Kano a harkar Hizba, yadda suka yi ƙoƙari suka gyara rayuwar al'umma bakin gwargwado. Yau ka yi tunanin a jihar Kano inda babu wannan hukuma ta Hisba, da ba mu san iyakar abin da ake yi ba. Duk da hukumar, har yanzu akwai abubuwa da ke faruwa. To ka ɗauka cewa babu hukumar, da me zai faru? A jihar Katsina mun yi sha'awar wannan, kuma Allah ya taimake mu da muka samu gwamnatin nan, mun ƙaddamar da wannan doka kuma mun kafa mata shugabanci ƙarƙashin Sheikh Abu Amar, wanda mun tabbatar da mutum ne haziki wanda ke dagewa wajen irin wannan al'amura, kuma abu ne wanda zai taimaka ma al'umma. Babban abin da muka yi, mun nuna cewa wannan doka ta zama ta iya aiki ga kowane irin mutum, komin girman shi, komin ƙanƙantar shi. Kuma ina tabbatar wa malam cewa ni dai a matsayina na gwamnan jihar Katsina ban ɗauke ma kowa hula ba. Duk mai laifin da ka kama, ka hukunta shi, kuma a ɗauki matakin shari'a a kan shi kowaye. Wannan shi kaɗai ne zai sa mu ƙarfafa al'ummarmu, mu tabbatar da adalci ga al'umma. Na biyu, mun kafa hukuma ko mun ƙaddamar da ita akan zakka da waƙaf, wanda ita ma za ta taimaka ƙwarai da gaske wajen fitar da haƙƙin Allah akan mutane ga al'umma, da kuma tabbatar da cewa an kafa, an haɓaka mutane masu hali wajen yin ayyuka na waƙaf wanda zai taimaka ma al'umma. Muddin mutane da suke da hali Allah ya ba su wadata, ya zama wajibi gare su su tabbatar da cewa wadatar nan da Allah ya ba da ba ya ba su a kansu kaɗai ba ne ba. Suna da haƙƙi su taimaka ma maƙwabtansu, su taimaka ma 'yan uwansu, su taimaka ma 'yan garinsu da jiharsu da ƙasar baki ɗaya. Domin ita dukiya in ka kalle ta, ajiya ce ake ba mutane, ko ka yi amfani da ita yadda za ta amfane ka a duniya da lahira, ko ka yi amfani da ita yadda za ta halaka ka a duniya da lahira. Amma dai kusan ita dukiya da ake ba mutane, lissahi ne kawai suke haɗuwa da shi. Amma dai abin da kuɗi suke yi iya kashe a ci abinci, a sa riga, a kwanta a yi bacci. Da wanda ke da miliyan 100 da wanda ke da biliyan 1000, duk abu ɗaya za su yi masu. In ka je gidan attajiri yau a Katsina, shinkafa da kaza ne ci.
An matsakaicin ma'aikaci yana iya cin da shinkafa da kaza. Shaddan nan ma yana iya sa, sai dai kai kila kai akwati guda, shi ƙwaya biyu gare shi. Amma dai abin da ke da muhimmanci, duk basic abubuwa da rayuwa ke iya yi, in ka diba za ka ga kalilan ne. Duk sauran abubuwan hoto ne, sai dai ka kalla, ka kalli lissafi ko ka kalli kaya ko ka kalli dukiya. Don haka wanda ka ba al'umma shi ne abin da zai taimake ka, shi ne abin da zai maka rana gobe kiyama. Ya zama wajibi mu zama masu taimakon junanmu. Gwamnati tana da iyakar abin da take iya yi. Kuɗaɗen da ke shigowa a hannun gwamnati suna da iyaka. A jihar Katsina, in aka ba da kuɗaɗen da ake ba da daga Abuja, aka biya albashi, aka biya fensho, aka biya overhead, za ka ga abin da ke rage a al'umma aiki ba yawa gare shi ba. In ma ba an sa nazari da tsuke bakin aljihu ba, ba za a iya yin wani abu wanda zai taimaka ma al'umma ba. Ya zama wajibi ne mutane su ba da irin gudunmuwar da za su ba da wajen tafiyar da al'amura na addini da na ma'amala da na rayuwar mu baki ɗaya. Muna muku fata alheri. Wannan ƙungiya, wannan abu na alheri da kuke yi, Allah ya kawo mana irin ku da yawa a cikin jihar Katsina, wanda za su iya gudanar da wannan aiki na alheri. Shugabannin wannan ƙungiya sun daɗe suna yin aiki na alheri a wannan jiha tamu, kuma ba mu san Allah ya gajiyar da ku, so muke Allah ya ƙara muku ƙarfi. Kuma kuma masu tasowa, so muke ku kawo wasu ƙungiyoyin wanda al'umma za su riƙa amfana da su. Malam da ya zo daga Kano da sauran tawagarsa, muna yi masu fata alheri. Allah ya maida shi gida lafiya, Allah ya ƙara albarka. Kuma mun ga sanda malam ya shigo, mata na ta kabbara, domin malam yana cikin shehunan malamai wanda mata ke jin daɗin wa'azinsa, domin ya nemi musu bayani cikakke irin wanda suke buƙata. Ba Allah ya ƙara taimakawa malam, sauran malamai da sauran waɗanda suka amfana da wannan conference da aka yi. Allah Ubangiji ya sa ya zama mai amfani gare mu. Ko kuma mata matasa masu tasowa, muna fatan Allah ya zaɓa muku mazaje na ƙwarai, Allah ya ba ku ikon yin biyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Zamani Media. Zamani Media.